Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mace ta ga ta yi kama da namiji. Ba wai ta canza ta zama namijin ba, amma ta yi kama da namiji. Wajen kama da namijin nan, sa sutura ta na maza ko kuma wani abu ta wanda zai iya sa ta kamantu da maza. Ga abin da shi Abdulgani Annabulisi ya faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 48, babu ta'i, babi da yake magana a kanta. Yake cewa idan ya ga mace ta yi kama da namiji a cikin mafarki, a cikin sutura ne ko kamanni ko wani abu na abun hawa ko wani abu na takalmi ko wani abu makamancin wannan, to lallai haƙiƙa wannan abu ne da ke nuna cewa za ta shiga cikin wani abu na ɓacin rai da musiba, Allah sauke, kuma abun tsoro zai same ta. Ko kuma idan ta ga ta yi kama da namiji, amma namijin namijinta, ko ta yi kama da Yahudu ko Nasara ko wani abu da yawa ne cewa innan na daga al'ummatai, haƙiƙa yana nuna cewa za ta canza daga halinta mai kyau zuwa wani hali daban, ko ta canza addininta ta nemi wani addini daban, ko kuma ta canza miji. Amma daga ƙarshe dai a mewa abin farin ciki zai same ta. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal.